Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Gani na dawo muku da wani shahararren littafi mai suna Real Iman. Real Iman littafi ne na shahararriyar marubuciyar nan tamu mai suna Firdausi Sodangi. Wannan littafi zai zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, kada ya shagala, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake ce maku ku sha sauraro lafiya. Real Iman kashi na ɗaya. Ni fa Aimani, ni fa gaskiya tsoro nake ji, kin san fa daɗewa ake wajen dinner, yanzu ƙarfe 8:30, yaushe za mu je har a tashi mu dawo ba tare da yaya ya sani ba? Kyakkyawan yarinyar da aka kira da Aimani ta kaɗa manyan idanuwanta tare da zaro su ta ce, "To me kike nufi iye?" Ke ni fa jeje na lura so kike ki min bukulu da zuwa wajen dinner ɗin nan. To wallahi Allah ko baki so sai mun je shi. Yar baƙin ciki kawai. Cike da masifa take maganar, sai wani kaɗa jiki take tamkar mazari. Ta galla mata harara tare da jan tsaki. Baiwar Allah jeje ido kawai take binta da shi, ta riga ta saba da hayaniyar 'yar uwar tata. Jeje, don Allah taimaka min ki ɗaura min kallabin nan. Kin ga tun ɗazu nake ta kokowa da shi. Harara jeje ta watsa mata, gaskiya Amani baki da kunya. Don Allah ke baki ji kunya ba? Yanzu yanzu fa kika gama tsagale mani. Shine zaki ce in ɗaura miki kallabi? To ba za a ɗaura ba. Maraice fuska ta tamkar za ta kuka. Haba my sweet sister. Don Allah ki haƙuri ki ɗaura min please, kin ji? Ya matsa fuska ta ce, kawo in ɗaura maki dai ba don halinki ba, masifaffiya kawai. Jiki a sanyaye Aimani ta miƙa mata ɗan kwalin tana turo baki. A haka suka gama shiryawa suka fito falo. Matar yayansu wacce suke kira da Anti Fati suka tarar a falon cikin shigar ƙananan kaya, ta yi bala'in kyau tamkar a sace ta a ruga. Kallo dai ta masu ta ɗauke kai. Amani ce ta yi ƙarfin halin ƙarasowa kusa da ita ta ce, Anti Fati, mun fa shirya tafiya zamu. Wani mugun kallo ta mata tare da yin kwafa. Ke baki da kunya ko? Me na gaya miki ɗazu? Ba na ce ki kiyaye ni ba? To wai anti, don Allah me yasa baki so muna zuwa gidan nan ni? Gidan wanmu ne fa. Amma duk sanda muka zo sai ki ta wani ɗaura fuska kina faɗa na babu gaira babu dalili. To mu dai gidan nan yanzu muka fara zuwan shi. Wallahi sai dai baƙin ciki ya kashe mutum ehe. A fusace ta miƙe tsaye da niyyar kai mata mari, da sauri Aimani ta yi baya tana faɗin, tab Aradu, ba dai wannan fuskar mai tsada zaki daka ba. Jeje, ki ji ni da mata fa. Dan kina auren yayanmu sai ki ce zaki ɗaga hannu ki buge ni. Dan me? Ai wallahi ko shi da kika ga yana bugu na ƙyale shi nake yi. Amma ba wai dan ban da ƙarfin ramawa ba. Da Allah jeje, wuce mu je. Ta gaba abinta, jeje ta bita a baya tamkar wacce kwai ya fashewa a ciki. Haba Aimani, me yasa kika yi mata haka? Ke ba kya tsoron ta haɗa ki da yaya? Ni fa gaskiya ba na son abin da kike yi. Ai ko ba komi matar yayan mu ce, idan baki raga mata dan ta girme ki ba, ai kya raga mata dan albarkacin yaya. To ni dai babu ruwana wallahi, ke da yaya dama kun saba. Ke malama, da Allah rufa mun baki. Sai a yi shiru a ƙyale ta tana ma mutane iskanci, to wallahi ba zan ɗauka ba. Ni ɗin nan ba tsarar ta bace kuma wallahi da kin ishe ni da zan canta zan sauke ki yanzun nan, sai ki yi mata waya ta zo ta ɗauke ki tunda ƙanwar uwarki ce ita. Mara zuciya kawai. Mata ta nuna ba ta son mu amma ke sai wani rawar kai kike yi a kanta. Wallahi har ma kin ɓata min rai. To ba sai ki sauke ni ba? In ga inda in gani tunda motar taki ce take ɗaya. Na lura sam ba ki son gaskiya ke. To ni dai na gaya miki babu ruwa na wallahi. Dariya Amani ta fashe da shi irin na kularwan ɗin nan. Ai kuwa ran jeje ba ƙaramin ɓaci ba. Ta bita da harara tana faɗin, ke dai kika sani. Cikin dakakkiyar muryarsa irin ta namijin duniya wanda ya amsa sunansa ya doko sallama haɗe da farin, "My baby, I'm back." Tsit ya ji da alamar babu kowa kusa. Abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Bai taɓa ganin haka ba tunda yake da matarsa. Ya saba da ya dawo za ta fita da gudu ta taro shi tana murna.
Haka za su shigo cikin gidan tana rungume a jikinsa tana zuba masa shagwabarta. Sanye yake da kakinsa na sojoji. Ya yi kyau sosai cikin kayan, tamkar wasu kayan gayu ya sa. Dogo ne mai ɗan faɗi, shi ba siriri ba, ba kuma za a ce masa mai ƙiba ba. Shi dai gashi nan mai kyau da shi. Da sauri ya nufi ɗakin matar tasa tamkar zai kifa. Kwance take tana ta rusar kuka sai ka ce wacce aka ce mata uwarta ta mutu. Da sauri ya ƙaraso a ruɗe yana faɗin, "Baby, lafiya? Me ya same ki?" Faɗawa jikinsa ta yi ta kuma sakin wani sabon kukan mai cin rai. "Baby, yi min magana mana. Me ya faru? Menene? Wa ya taɓa min ke? Me aka yi maki?" Kuka kawai take yi, ta ƙi magana. Nan da nan ya fara ƙulewa ya ce, "To ɗaga ni, idan kin shirya yin magana sai ki kira ni." Nan da nan ta shiga taitayinta don sanin halinsa bai ɗaukar irin waɗannan jaran ko kaɗan. Nan da nan ya botsare. Cikin shekar kuka ta fara magana, "Wallahi baby, na gaji da abin da yaran nan ke min a gidan nan idan suka zo. Ni ka ga dai ban taɓa kawo maka ƙararsu ba, amma wallahi haƙuri kawai nake yi. Wai yau ni Aimani za ta gaza har da neman ta dake ni." Ba don Jeje ta riƙe ta ba. A fusace ce, "What? Ba ta da hankali ne? Ya haɗa ki da ita?" Cikin kisa ta ƙara narkewa a jikinsa tana wani shishinarsa, hannunta ɗaya na bayansa tana wani shashafa sa tamkar wata mage. Ta ce, "Wai don na ga sun shirya da daddaren nan za su fita kuma ba su sanar da ni ba, shine na ce ina za su, da ba za su yi haƙuri su je da safe ba, ko kuma su jira ka dawo sai ka kai su idan fitar ta ya zama masu dole. Shine fa ta hauni da zagi." Ta ƙarasa magana tana jan hanci. Nan da nan idanunsa suka kaɗa, ya cire ta a jikinsa a fusace ya miƙe ya hanyar ƙofa. Ta ce, "Ai ko sun fita, ai to sun fita tun ƙarfe 8 ba su dawo ba, kuma kaga yanzu 9:30." Ƙofa ya shige ban ɗaki ba tare da ya ce komai ba. Murmushin mugunta ta hankalinta a hankali ta furta, "Za ku ci ubanku yau." A hankali Jeje ke raɗa ma Amani cewar ta zo su tafi. Hakanan dare yayi sosai, 10:30. Amani wacce ke ta tiƙar uban rawa ana yi mata liƙi ta juyo a rikice ta ce, "Uban wa ya ce 10:30 yanzu? Ai ma bana jin 10 ta yi." Jeje ta miƙo mata wayar ta tana kara mata shi a fuska, "Kalla fa ki gani." A ruɗe Amani ta ja hannun Jeje suka fice, ko sallama ba su yi ma amaran ba don ruɗewa. Makullin motar ta ta miƙa ma Jeje tana faɗin, "Amshi, wallahi ban ma iya tuƙin." Kuma Jeje dai bata ce komai ba. Ta karɓi makullin ta buɗe suka shiga ta ja su. Gudu kawai take sharara a tsakiyar titin, babu mai ce ma kowa komai, tamkar wasu kurame. Cikin sanda suke tafiyar, Amani na gaba, Jeje na binta a baya. A hankali suka buɗe ƙofar falon suka shigo. Ido huɗu suka yi da shi yana tsaye a tsakiyar falon ya naɗe hannunsa ta baya, fuskar nan tasa sam babu annuri. Idanuwan nan sun kaɗa sun yi jajir don ɓacin rai. Lokaci ɗaya suka haɗa baki wajen cewa, "Ina yini yaya?" Shiru yayi tamkar bai ji su ba. Amani ce ta yi ƙarfin halin sake cewa, "Yaya, ina yini?" Wani mugun kallo ya watsa mata. Da sauri ta kau da kanta ta yi hanyar ɗaki, Jeje ma ta bi ta a baya. Har girki suke yi wajen shiga ɗakin. Amani ce wannan mugun kallon, Amani ta ce, "Wannan mugun kallon haka sai mutum ya saki fitsari bai shirya ba." Ta hau cire kayan jikinta tana faɗin, "Bari in ɗan watsa ruwa ko na ji sanyi sanyi." Ta shige kewayen ta bar Jeje zaune cikin sanyin jiki. A fusace ya turo ƙofar ya shigo, ya ga Jeje ta buga uban tagumi sai ya zara ido take. Ya daka mata tsawa yana faɗin, "Ina take?" A firgice baki na rawa ta ce, "Tana kewaye." Ya ce, "Waya zo nan?" Ya tasa ƙeyarta, "Oya zo nan." Ya tasa ƙeyarta har falo. Suna kaiwa tsakiyar falon ya juyo cikin rashin tsammani ya ɗauke Jeje da wani mahaukacin mari. Cikin firgita ta saki ihu tana ja baya tare da faɗin, "Wallahi yaya babu ruwana, wallahi Amani ce, Allah yaya ka tambayi anti kaji." Kuka take sosai jikinta na rawa, dama Jeje akwai tsoron bala'i. Cikin tsawa ya ce, "Gidan uban wa kuka je da daddaren nan? Wa ya baku izinin fita? Uban wa kuka tambaya? Dama kun haɗo kaya kun zo nan gidan ne don ku dinga fita kantali?" "A'a wallahi yaya, amma ni na raka wajen dinner ɗin ƙawarta." "Wallahi yi min shiru munafuka.
Kawai me yasa baki kira ni kin gaya min ba? Waya wuce waya ya wuce waya wuce ɗakin baby, ki bata haƙuri kuma ki mata alƙawarin cewa ba za ku ƙara ba. Kuma wallahi wallahi kar ki sake ki bar ɗakin nan ba tare da ta haƙura ba. Wuce ki ban waje, stupid kawai. Da gudu ta wuce, sai da ya ga shigar sannan ya nufi ɗakin su don ganin ko ɗayar ta fito daga wankan. Yana shiga ɗakin ya rufo ƙofar, daidai lokacin ita ma ta fito daga wankan. Ganinsa kawai ta yi a tsaye, a tsorace ta yi baya tana so ta koma ban ɗakin. Cikin wani rikitacciyar murya ya ce, "Ina zaki?" Bakinta na rawa ta ce, "Ai dama ban gama ba." Wani mugun kallo yake mata yana matsowa inda take. Tuni hawaye sun gama wanke mata fuska, jikinta ya hau tsuma. "Wallahi yaya, ita ce ta fara yi min rashin mutunci. Allah yaya, ka tambayi Jeje ka ji." Makure ta yayi jikin bango a lokaci ɗaya. A lokacin da ya ƙaraso inda take, fuskarta ya ɗago da hannunsa ɗaya yana kallon cikin idonta ya ce, "Matar tawa ce ke yi maki rashin mutunci? Matar tawa za ki buga? Matar tawa kika zazzaga son ranki?" A tsorace ta zaro ido tana kallon sa, zuciyarta kuwa tamkar za ta faɗo ƙasa. "Ni fa wallahi ban zage ta ba yaya, gaskiya ni sharri ake min." Katse ta yi cikin tsawa, "O, ni ne ke maki sharrin kenan ko? To wallahi bari ki ji in gaya miki, wannan shine na farko kuma na ƙarshe. Wallahi duk ranar da kika kuma zagar min mata sai na ɓalla ki, wawuya kawai." Ya sake ta yana wani huci. "Wuce ki je ki bata haƙuri yanzun nan kafin in bata miki rai." Kallonsa ta ta ɓata rai, "Gaskiya yaya, ni dai wallahi raina ni za ta yi." Ido ya zaro ya saki baki yana kallon ta, "Ke, wai yaushe kika raina ni haka ne? Wuce mu je." "To yaya, a haka za ni don Allah?" Wani irin tsawa ya daka mata, da gudu ta buɗe ƙofar ta fice. Yana bin ta a baya yana hararta. Bangaren su Jeje kuwa, tana shiga ta ga anti zaune bisa gado, ta jingina fuskarta tana kallon ƙofar shigowa. Sanye take da rigar bacci yar figigiya, duk ana ganin surar jikinta. Jeje ta ji tamkar ta juya, amma dai ta dake don ta san halin yayan nasu. "Ina yini anti?" Shiru ta yi mata tamkar bata wajen. Ran Jeje ya ɓace, ta daure ta ci gaba da faɗin, "Anti, dama zuwa ne in baki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Dan Allah ki haƙuri, ba za mu ƙara ba insha Allah." "Ke, fice min a ɗaki kafin in taso in tattaka ki, fice na ce." "Anti, ya yafe, yaya ne ya ce in kin haƙura zan fito." Kuma hannu ta ɗaga mata alamar dakatarwa. Jeje ta yi tsaye kawai tana kallon ta. Ita kuma ta jawo wayarta ta ci gaba da latse-latse abinta. Jeje ta gaji da tsayuwa amma babu yadda za ta yi. Amani ce ta shigo ɗakin da gudu tamkar an biyo ta. Wani mugun kallo Anti Fatin ta mata, ta haɗa rai ta ce, "Uban me zai sa ki neman yawo a gida haka? Wannan wani irin iskanci ne?" Daidai lokacin yaya ƙaraso yana faɗin, "O, ba za ku duka ku bata haƙurin ba, kuka yi mata tsaye a kai salon ku jawo mata ciwon kai." Da sauri suka tsugunna suka shiga bata haƙuri, sai da ta gama shan ƙamshinta sannan ta ce, "Ku fice ku bar man waje, kuma wallahi duk yarinyar da ta kuma zuwa gidana ta ce za ta taka ni, wallahi sai na yi mata iyaka da zuwa. Allah kuwa kun ji, na rantse muku." Haɗa baki suka yi, "To anti, mun gode." Har sun kai ƙofa ya ce, "Kuna ji na ko? Gobe ƙarfe 7 na safe na ba ku ko haɗa kayan ku, ku fice man a gida. Kuma zan je gidan in gaya ma Abba ban yarda ku ƙara zuwa min gida da sunan kwana ba, tunda ku ba ku so a zauna lafiya da ku." Suna shiga ɗakin su amma ni ta kalli Jeje ta ce, "Kai, amma wallahi matan nan muguwar 'yar iska ce. Don Allah kalli shigar jikinta fa, ita da tsirara babu bambanci. Wallahi ko kyau ma bata yi ba. Ni wallahi haushi take bani." Jeje ta ce, "Ni wallahi yayan ne ma ya fi bani haushi. Zai ce wani wai kar mu ƙara zuwan gidansa. Wannan ai dizgi ne wallahi." Amma ta ce, "Da Allah ƙyale sa, gidan banza da wofi ba mu ƙara zuwa, su ma su cinye kansu don soyayya." Hajiya Nafisa ce cikin kicin tana ta ƙoƙarin haɗa ma mai gidanta kalaci, kasancewar 'yan matan nata ba sa nan, don haka ita ke yi da kanta, don sam ita kan ba ta yarda da dahuwar 'yan aiki ba, shi yasa ta raba ma 'yan matan nata girki, wato Amani da Jeje. Suna shigowa suka suma Suka soma hayaniyar nasu da suka saba. Hajiya Nafisa, wacce suke kira da Umma, ta yi saurin fitowa daga kicin ɗin tana faɗin, "Aha, muryar suwa nake ji da sassafen nan haka?" Da gudu suka zo suka rungume ta suna faɗin, "Umma, mun yi missing ɗinki kwana 2 wallahi." Kallon su ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce, "Da sassafen nan kuka kamo hanya sai ka ce ana korar ku?" Jeje ce ta yi saurin cewa, "To Umma, ai kewarki ce ta ishe mu, shi yasa muka kasa haƙuri." Amma ta ce, "Ba wani nan Umma, wallahi yaya ne ya koro mu, ya ce kar mu sake zuwa mashi gida." Ido ta zaro haɗe da dafa ƙirji ta ce, "Ya kore ku?" Iman har marina matarsa ta yi, wai sai ta ɓalla ni. Tabɗijam, yanzu Abdallan shi saboda mace sai ya koro 'yan uwansa? To ko bar ni da shi, zai zo ya same ni, wallahi sai na saɓa masa. Ai dama da ganin wannan matar tasa na san za a rina. Yaushe rabon da ya kawo ta gidan nan ta gaida mu, saboda bata ɗauke mu a bakin komai ba. Ai na san tana zuwa gaida uwarta da ubanta, amma mahaifinsu Alhaji Umar ne ke sakowa daga kan bene yana faɗin, "To me kuma ke faruwa kike wannan faɗa da sassafen nan haka? Ko kuma saukar yaushe, sammako kuka bugo haka ne?" "To abban su, ba dole nake faɗa ba, ya koro min yara da sanyin safiyan nan, ai dole in yi faɗa." Nafisa kenan, wai ke sai yaushe zaki fara ganin laifin 'ya'yanki? Haka kawai zaki hau faɗa babu kyakkyawar bincike? Ai yanzu haka na san wani laifin suka yi masa shi yasa ya koro su. Ke Aisha, me ya faru? Maza gaya min laifin da kuka yi masa. "Wallahi Abba, ni babu ruwana, amma ni ce suka yi faɗa da matarsa." Faɗa ya faɗa da ƙarfi. Jeje ta ce, "Eh Abba, ni babu ruwana, ka tambaye sa ma ka ji." Ya kalli Umma ya ce, "To kin ji ba, ai na san daman wani laifin suka yi masa." Ya jiyo kan Amani da ta daka mata tsawa, "Wai ke dan gidanku sai yaushe zaki girma ki daina ɗaukar magana? Duk abin da nake gaya miki wato baya shiga kunnen ki ko? To wallahi ki kiyaye ni, duk ranar da kika shiga hannuna wallahi abin ba zai miki da kyau ba." Ja'ira kawai ya kai mata rankwashi bisa kai. Ai kuwa ta dafa kanta saka ihu. Umma ta ce, "Haba Alhaji, wallahi yanzu haka na san matarsa ce ta yi mata rashin arziki shi yasa. Ke kuma ‘yata na ce maki ki rinƙa haƙuri, duk wanda ya maki ki bar shi da Allah, kin ji?" Baki ta turo ta haye sama da gudu tana faɗin, "Wallahi Allah ba zan yi haƙuri a cuce ni ba." Tsaki kawai Abba ya ja tare da yin kwafa ya girgiza kai, sam ya kasa magana don takaici ya yi mashi dan takaici ya nemi kujera ya zauna abinsa. Bayan sati 2, Amani, "Wai ba za ku fito haka ba ku ta yi inda na aike ku? Wannan wani irin shegiyar kwalliya ce da ta ƙici ta ƙi ƙarewa kusan awa ɗaya." Umma ce ke wannan faɗan, tun ɗazu take fama da su su gama shiri su je mata daɗin kowa store, amma tun ɗazu sun tsaya kwalliya sai ɓata mata lokaci suke yi. A tare suka fito cikin shigar baƙar doguwar riga ta yi masu bala'in kyau abinka ga fararen mata, ba ma kamar Amani da mai siffar Larabawa. "To Umma, wai me za a siyo maki ne? Sai yanzu kuka ga damar fitowa? Ai na sa ba za ku bani," ta faɗa tana hararar su. Dariya kawai suke. Nan ta lissafo masu abubuwan da za su siyo mata. Nan suka fice, Amani ta ja su a mota. Suna isa, Amani ta faka inda ya kamata, tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar idanuwanta suka sauka a kansa. "Subhanallahi, kai wow, ke Jeje, kalla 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 ki gani, wow, meye ne?" Jeje ta faɗa cike da tsoro. Da hannunta take nuna mata shi, "Kalli wani haɗaɗɗen guy can, kai ya salam, wai dama akwai irin waɗannan maza a duniya? Ai ni ina aza sai a novel ɗin Hausa ake samun irin su, ashe da gaske akwai su." Jeje ta kai dubanta inda ‘yar uwarta take nuna mata, ita kanta sai da ta girgiza da ganinsa. Wani gaye ne haɗaɗɗe, ya sha kyau har ya gaji, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar akwai hutu a tattare da shi. Da sauri Jeje ta kau da kanta daga kallonsa ta ce, "Me haka zaki wani ruɗe da ganin mutum?" Da sauri Amani ta ce, "Wallahi tallahi kallo ɗaya ne masa na kamu da matsananciyar ƙaunarsa." Ta kamo hannun Jeje ta ɗora bisa ƙirjinta ta ce, "Ji yadda zuciyata ke bugawa. To wallahi yau idan ban yi ma gayan nan magana ba, wallahi zuciyata na iya bugawa." Ido Jeje ta zaro tana kallon ta cike da tsananin mamaki da al'ajabi.
Ta kuma kallon inda yake, ta ga yana ƙoƙarin shiga Daɗin Kowa Store. Kafin ta ankare har Aimani ta ɓalle marfin mota ta yi waje tana ƙoƙarin bin sa ciki. Ke Aimani, baki da hankali ne? Wallahi ba zai taɓa ganin mutuncinki ba idan har kika je masa a haka. A sanyaye ta dawo ta zauna, gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta koma kalar tausayi. To Jeje, yanzu me abin yi? Wallahi Allah ina ƙaunarsa, don girman Allah ki taimaka min kan rayuwata ta shiga cikin hatsari. Ki taimake ni Jeje, ki je ki ce masa ina ƙaunarsa. A jiya zuciya mai ƙarfi Jeje ce ta kalle ta cikin wani irin duba ta ce, abu ɗaya kawai ya kamata ki yi a yanzu shine ki natsu ki kama kanki, kar ki manta fa ke mace ce mai aji. Ga ki kina da kyau, son kowa ƙin wanda ya rasa, sannan kina da ilimi, gaba ɗaya kin haɗa ta kowane fanni, babu abin da kika nema kika rasa a rayuwarki. Don haka ki sa wa ranki da zuciyarki salama, ki haƙuri. Idan har wannan mutumin rabonki ne, to fa babu makawa sai kin same shi. Don haka ki natsu, na gaya miki. Aimani ta kalle ta a fusace ta ce, idan baƙin ciki kike min, to sai dai baƙin cikin naki ya kashe ki, amma wallahi Allah sai na kula sa. Ta fice a fusace. Jeje ta girgiza kai kawai ta bi ta a ciki. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.